أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن أعداءهم من الآن إلى قيام يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da yawan mutane sukan yi tambaya, ina da mamaci, mahaifina ya mutu ko baba ko mahaifiyata ko ɗan uwana ko kaza, me zan yi a wannan duniya ɗin wanda zai amfane shi? Kamar yadda muka sani, idan mutum ya mutu daga wannan duniya ɗin, to duk wani aiki da shi zai gabatar ma kansa ya amfane shi ya riga da ya yanke, kamar yadda ya zo a ruwaya, illa abubuwa guda uku. Abu na farko shine ɗa nagari. In ya haifi ɗa nagari, sai ya zama cewa wannan ɗa nagari ɗin yana masa addu'a, ko kuma ya yi wata sadakatun jariya, ma'ana sadaka mai gudana, ya gina rijiya matsalan mutane na shan ruwa suna amfana, ko masallaci ko makaranta ko makamancin irin wannan, ko kuma ya bar wani ilimi wanda za a riƙa amfana da shi, ya rubuta littattafai misali, ya koyar da wasu ɗalibai, waɗannan mutanen su kuma suna koyewa ko suna aikata abin da ya koyar da su, sai zama duk lokacin da suka yi wannan aikin, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba shi lada sakamakon wannan aiki ɗin. So kaga a wannan ruwaya ɗin manzo Allah ya ce me, idan mutum ya bar ɗa na gari wanda zai mai addu'a, kaga kenan addu'an mu a nan duniya tana amfanar da mamaci a lahira. Shi ya sanya ma a'immatu Ahlul Bait alaihimus salam suka koya mana cewa idan wani namu ya mutu, so ga abin da ya kamata mu karanta mar. Akwai ruwaya daga Imam Sadiq alaihi salam yana cewa law quri'at alhamdu ala mayyitin 70 marrat thumma ruddat fihi ruh ma kana ajaban. Da za a karanta ma mamaci suratul Fatiha, mutum ya karanta suratul Fatiha ya ce Allah ya kai ladan zuwa ga ruhin mahaifina matsalan ko abokina ko ɗan uwana, hakan nan suke cewa to da a ce wannan za a ga wannan mamaci ɗin an dawo masa da ran shi, to ba abun mamaki ba ne ba. Me Imam yake so ya nuna mana wannan? Saboda girman matsayin tasirin suratul Fatiha ga mamaci. Yana da matuƙar muhimmanci duk lokacin da muka tuna wani azizun alaina, matsalan masoyi, ɗan uwa, mahaifi, duk lokacin da muka tuna shi ya rasu, ko tafiya muke yi mu tsaya mu karanta Fatiha gare shi, mu ce Allah kai ladan ga ruhinsa, yana da matuƙar tasiri sosai. Sannan mai Kamilu Ziyarat ya anso hadisi shi ma, wannan hadisi ɗin aidan daga Imam Sadiq alaihi salam, yana cewa man qara'a inna anzalnahu inda qabri mu'minin sab'a marratin ba'athallahu ilaihi malakan ya'budullaha inda qabrihi. Imam yake cewa idan mutum ya karanta, duk wanda ya karanta suratu inna anzalnahu fi Lailatul Qadr a bakin kabarin wani mumini ya karanta wannan, so Allah Tabaraka wa ta'ala ya karanta ta so bakwai, Allah Tabaraka wa ta'ala zai halicci wani mala'ika, za a aiko shi ya zo ya zauna kusa da wannan kabarin ya dinga bauta ma Allah, ya dinga bauta ma Allah Maɗaukakin sarki. Sai ke cewa ya dinga bauta ma Allah Maɗaukakin sarki. Wa yuktabu lil mu'mini thawabu ma ya'malu dhalikal malak. Sai zama cewa Allah yana sanyawa ana rubuta ma wannan muminin da ya rasu ladan aikin da wannan mala'ikan yake aikatawa. Ka gani? Yanzu wannan bawan Allah ya mutu, kawai aikin da za ka yi shine karanta inna anzalnahu raka'a bakwai, sai Allah ya turo mala'ika. Mala'ikan nan zai zauna a bakin kabarin wannan mamaci din, wannan muminin. Me zai yi? Zai dinga bauta ma Allah Maɗaukakin sarki. Zai dinga bauta ma Allah Maɗaukakin sarki, shi kuma Allah yana sawa ana rubuta ladan aikin wannan mala'ika ɗin zuwa ga ruhin wannan mamaci ɗin. Na'am, Imam ya ci gaba da cewa Fa'iza ba'athahu Allahu min qabrihi lam yamurra ala haulin illa sarrafahu Allahu anhu bidhalika al-malakul muwakkal. Yake cewa idan aka tashi wannan muminin daga cikin kabarinsa, mun san cewa a lokacin da za a tashi alƙiyama rana ce mai matuƙar tsoro, rana ce mai matuƙar firgici, rana ce mai matuƙar tashin hankali, ranar da uwa za ta watsi da ɗanta ba ta kula da shi. To shi kuma wannan mala'ikan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa aka halitta ma wannan muminin, ba zai bari wani abun cutarwa ya samu wannan muminin ba. Ma'ana duk lokacin da ya je cikin ranar tashin alkiyama da taron hisabi, su wannan muminin zai tsaya yana gyaggyara masa hanya, duk wata damuwa zai kauda masa. Sai ke cewa hatta yudkhilahu Allahu bihi aljanna, har sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya shigar da wannan muminin ta hanyar wannan mala'ikan aljanna. Kaga wannan aiki ne basiti, aiki ne mai matuƙar sauƙi. Minti 5 ka gama karanta inna anzalnahu kafa bakwai ga mamacinka, kuma zai samu wannan falala ɗin. So insha Allah za mu tsaya a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.